Malam Bakar Gumi, Allah shi mai rahama, Allah shi gafarta masa. An ga ce ga ta malam, in ka taimaka ɗan rediyo kai mai tambaya. In ka taimaka kana kablu da sadalu, amma Najeriya kana kablu, amma ka zo Najeriya sadalu haka yi. Ya ce to ba ku gane ba, ku yi karatu ba. Da cijo amsa cikin ruwan sanyi, saboda nan an calgi mai kablu kan da ƙungiyar Jama'atu da Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna, in kai kablu wani wallahi wani kahiri ya kace. Ni ina makaranta ina bindi, wani ya ce min babana dan kablu na, wallahi sai da ni ƙara ta wurin malam, ya ce ma babana kahiri. Abin da aka ɗauki ɗan ƙablu kai nan garin Jega akwai inda mutum ya yi sallah ya ƙablu an ka ba ya kashi. Don abin da aka ɗauki ɗan ƙablu kahiri kawai. Manzon Allah ya yi ƙablu, ta tabbata sunan manzon Allah. Imam Maliki ya rubuta cikin Muwaɗɗa ta ya yi baban ƙablu, amma bai na sadalu ba. Mantuwa ta ban sani ba. Eh? Duk Muwaɗɗa tun daga bakarar ta hannasin ta mun karance ta, amma mun ga babin ƙablu, amma ba mun ga babin sadalu ba. Kaga shi malam sai ya bada fatawa mai hikima, aiki mai hikima. Tun da nan mai yawa sadalu aka ba a ƙablu, yadda ba ku yi karatu ba, amma in ya tsallake ta ya taimaka ya abi ne. Kaga fatawa ta ta saba mata waɗanga 'yan izala na yanzu, wanda ka cewa ka yi Makka amma in ka zo je ka kakkai. To wannan son ran da kuke biya ta kowane ɓangare, wanda ina ɗan ƙillawa ne fa, in ka zo fatawoyin wallahi sai hankalinka ya tashi, sai hankalinka ya tashi, ka yi mamaki wani irin karatu ne wannan. Na ji wani ma malami cikin su yana cewa wai dole na ma sai an bi mazhabi, don in an ga te kotu ba mazhabi da wani hukunci za a yi. Ga ta malam, ka tausaya ma rayuwarka. Ai an yi zama akwai kotu ta musulunci, amma an yi zama babu mazhabin. Ko da Allah ya kawo kotu, manzon Allah ya jagoranci kotu, babu mazhabin Abu Hanifa, babu ta Shafi'i, babu ta Imam Malik, babu ta Imam Ahmad. To sannan su ko da mi suka yi? Waga tambaya da kai tambaya ta wadda ka ba kanka ruwa, mu baka amsa. In an ga zo an hako kawo kotu, ka ce dole na a zaɓi mazhabi a hukunci, a ba dole ba ne. Abin da a dole in alƙali in zai yi ma hukunci kai ya bi son rai. Shi Allah ya ce mu a karanku ya Dawudu, ya kai Dawudu. Shi lokacin Annabi Dawudu wacce mazhabi aka biya? Tunda ka ce dole, ga ta malam cewa kai dole a zaɓi mazhabi. To lokacin Annabi Dawudu wacce mazhabi aka biya? Lokacin manzon Allah wacce mazhabi aka biya? Mazhabobin ga sun zo duk bayan wucewar sahabbai da nisa, in ba ta Abu Hanifa ba. Imam Maliki bai karatu ga sahabi ko guda ba. Imam Shafi'i bai karatu da sahabi ko guda ba. Imam Ahmad bai karatu da sahabi ko guda ba. Bari mu gaya ma da abin da aka hukunci kotu. Ana hukunci da qala Allahu qala Rasul. Ana hukunci kotu ta kowa duniya ta yi hukunci ba da qala Allahu qala Rasul ba, ta yi azalunci. Wa ahlikum bainahum.
وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواء الذين لا يؤمنون.
Ga ta malam, mantuwa ɗin ta sa kai wa ga magana, don haka ba sai mun fassara ba, ka san fassara ga aya. A kace an ka zo an kai saɓani, an ka te kotu, da wani za a hukunci. To bari in baka yanzu, an te kotu, wani ya ƙara ya ce ina ƙaran malam wane, na ci doki, na ce cin doki halan na, ya ce min kahiri nake tunda na halatta haram. Ga ta malam, mai Izziya ya ce doki haramun na. Malam Bakar Gumi ya ce a ci doki garai shi ya dubi Raddul Azhani, dubi Izziya, in ƙaya kai ƙaryata ne. To in kai alƙali, ga ta malam, an haka kotu, da wani hukunci za ka yi? Muna tambayar ka. Tun daga Bakara har Nasi akwai inda Allah ya ce ma doki haramun? Misali na nika baka.
In akwai sai kai mai hukunci, in babu sai kai mai hukunci. A shiga ga duk wani abu ya zo da rikici da saɓani, me ya kamata kotu a yi hukunci da gaskiya? Shi yasa ko wani alƙali kotu ne na musulunci mai rawani aka aje mai ƙur'ani daura da kai, sannan ga littafin musulunci na an jera mu. Idan mazhabin Malikiya ya hau ya zan ba daidai take ba, yan an ka wata kotu ana tasowa. Na ƙare da wannan ɓangare. Sai zan wurin fatawan ma son rai ya yawa cikinta, wallahi izgilanci ya yawa cikinta. To ba wata ƙungiya da ka haɗa tahiya akan zalunci, akan ƙin gaskiya, akan son rai, sai ta gamu da abin da Izala ka gamuwa da shi yanzu. Shi adali kaga yanzu abubuwa sun yi nauyi, sun yawa, amma ni ina ba ku shawara mu dawo suna gyaruwa, tunda Allah cewa a yi sulhu a gyara. In an ka ƙi gyarawa, a yaƙi wadda ta ƙi gyarawa. Kaga lokacin da Sayyidina Ali da Mu'awiya ta yi ƙamari, an ka yi yaƙi, an ka yi kashe-kashe, ana kashe alarmomi da yawa. Kaga Abdullahi bin Abbas bai shiga cikin ainihin Sayyidina Ali ba, bai shiga cikin Sayyidina Mu'awiya ba, yana ɗan tsakiya. Da ya ga bala'in ya yi bala'i, sai ya ɗauki ƙur'ani tsakiyar fagen daga ya tasai sama. Sahabi wanda duk ya tada kai ne ya ga ƙur'ani sama sai shi aji takobi, domin bai yiwa ƙur'ani ya ɗaga ka ɗaga. Nan zai nuna ma da sojojin Sayyidina Ali da na Mu'awiya duk musulmi ne. Da'ifatani minal mu'minina, babu wanda ba musulmi ba. Faɗa tsakanin mu bai sa wani. To matsalar Izala, faɗa tsakanin ku ɗan abu kaɗan sai a ce ba a biya wani sallah, sai a ce ɗan tawaye na, shikenan tashi hankali zalla. Ga sabai sun yi rikicin da yawan ga ba su yi wannan ba. Wannan shine matsalar mu. Ana ganin Abdullahi bin Abai ya daga Qur'ani, kowa ya sauke takobi. Qur'ani ya daga ka daga. To kai ka ce malamin sunna kake, Qur'ani ya daga ka daga, ba akwai matsala ba? Eh, to wallahi yana gaya muku, waɗannan ababe su suka haifar mana wannan musiba. Idan muka zo muka yadda mu gyara, za mu gyara, kuma Allah zai taimake mu, domin wasu sulhu khair. Sai dai wa hudartar amsar shuha, rayuwa ba ta son sulhu mai yawa, shi ne Allah ce a yaƙe ta, ruwa gare ta. To wannan ɓangarori kenan. Ya jama'a musulmi, addinin ga nawa na wai ba na Allah ba ne? Yanzu in ni addini don ka kana biya na? Eh, addinin ga don Allah ake. Wa inna hadhihi ummatukum.
وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
Amma wa taqatta'u.
وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون.
Zubura ko? Allah ya ce inna hadhihi ummatukum ummatun wahida, wannan addinin ku ne addini ɗaya, wa ana rabbukum fa'buduni, ni kuma ni kaɗai nake ku bauta ne. Addini ɗaya ga Allah ɗaya, a bauta mai shi kaɗaya. Amma bayan umarnin gada Allah ya bai, sai suka yayyanke, aka zan zubura, ƙungiya ƙungiya. Kuma matsalar da an ga zan ƙungiya ƙungiya, kowane da ƙungiya ta yaka bugun gaba, ba wai da Allah ya ce annabi ya ce ba. Duk wanda ni wa'azi, duk wanda ni ruwan ayoyi da hadisai, sai a ce to ƙarƙashin wace ƙungiya ya kawo wa'azin nan? To muna tambaya ka, ita ƙungiyar nan da ita da Ƙur'ani wa rage wani? Da Allah ka ba mu amsa. Muna shi na sa nake sai musu ni ba butun Izala mai hedikwata Job ba ko mai hedikwata Kaduna, a Izala mai hedikwata Ƙur'ani da hadisi. Tunda abin ya zalla lura, muna wa'azi ƙarƙashin alkitabu wa sunna, kai kuma ka tsaya kai wa'azi ƙarƙashin Jos da Kaduna. In ka te lahira ka ce ƙarƙashin su kai wa'azi. Izala mai hidikwata Ƙur'ani da hadisi, Allah ya ce, manzon Allah ya ce.
Tunda yanzu ta Jos ta zan lalura, ta Kaduna ta zan lalura ko? To mu batta asali wa dama suna ne na aiki. Ƙungiyar Izala ba ita a musulunci ba. Ƙungiyar Izalatul ba ita a musulunci ba. Ɗariƙa ba ita a musulunci ba. Shi'a ba ita a musulunci ba. Ƙungiyoyi na an ka kawa da niyyar wani ayyuka, wani bi a dace, wani ba a dacewa. Ka ce kai ɗan ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna hake, ma'ana ka shiga jama'a masu ije biɗa su tsaye da sunna. Mi Allah hinka kaga musulunci za ka wa aiki, amma ba kai a musuluncin ba, kuma ba ƙungiyar ka a musuluncin ba. Sai an ka aza mabiya, wani ya mai da Izala ita a musulunci. Yanzu in ka ce ba ka Izala, ga wani jahili kahiri yake. Ai ka ya ce ko Izala bai, saboda mi? Jahili na bai san kai ba. Malamin ka ma ya san Izala ba ita a musulunci ba, aiki na za a wa musulunci cikinta. Malamar gumi an ce shigo Izala, ya ce bai shiga. To mi a suna ne shi ko? Don da ruwan karanci aka yi, ruwan kaulasan aka yi. Okojo ya maci ba ɗan Izala na ba. To malamar gumi ya ce shi bai shiga Izala. Ya ce in ni shigo Izala, in kun kai ɓannawa ka gyara, ni uban ku ne, uban Izala ne. Bai gama magana ba. To an aza mabiya sun ɗauke shi na sa Malam Ɗahiru Bauchi ya yi adalci wallahi. Ya ce ɗariƙa ba ita a musulunci ba, da baki ne. Wallahi ya faɗi gaskiya. Aiki na cikin musulunci. Sai sun game da Izala aƙida ta. A Izala ba ta aƙida ba, tana kira zuwa ga aƙida. Ita kira ta ga aƙida, ba ita aƙida ba. Shika-shikan musulunci shida, rukunan imani shida, shika-shikan musulunci biyar. Kalisa wasu suna Izala na shigowa? Bala ba zai shigo ba. Nan zai nuna ma Izala zuwa da Iqamatus Sunna aiki na cikin musulunci, ba ita a musuluncin ba. In akwai wani malami da zai walwale wannan bayani, ya walwale, ya hito ya gama duniya Izala ita a musulunci. Ka gani, ije bidiya a tsaye da sunna tun lokacin da babu ainihin Malam Sama'ila Idris duniya ana wanga aiki. Shehu Usmanu ya rubuta Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'ah tun lokaci ne, shekara 200 da wani abu. Amma akan wannan suna na aiki an ka faskara mu, an ka hana mun haɗin kai. Yanzu mun zo ni ce na haɗa ƙungiyar gyaran makabarta garin Shega, sai mutane sun kai ta shigowa, suna rijista, suna ba da gudunmawa. Sai na ce duk wanda bai shigo aikin na makabarta ba kahiri na, ba a yi sallah, dan tawayi na. Tsakaninku da Allah, na wa musulmai adalci? Halama in bai aikin makabarta ba, ni da na kawo ƙungiyar gyaran makabarta, wani can ya kawo ƙungiyar gyaran masallatai. Duk wa muka wa aiki ba musulunci ba, ba ƙarƙashin musulunci muke ba. Sai ni ce duk wanda bai zo mun kai wannan aikin ba, ba a biya ta sallah, dan tawaye na, duk wanda bai yarda da ni ba. Aka zo aka jeho al'umma cikin hauragiya da dagigiya da shirmaku, wanda Allah ɗaya sama fita. To wallahi akan magana Allah faqatilul lati tabghi, za mu yi aiki akan wannan aya. Duk mutum da an ga cewa ne zo a daidaita a yi surkaci, a'a, Allah ya ce a yaƙe ka, ba mu ba. Za mu yaƙe ka da hujjoji da dalilai ta kowane ɓangare. Don haka ya ahli sunna wal jama'a, salafiya ba ita a musulunci ba. Wani ce ya hake shi ko in ba shi an ka biyo ba, wallahi salafiya ba ita a musulunci ba. An wa Nasiruddin Albani tambaya, Allah shi mai rahama, ƙungiyoyi na addini a duniya yanzu wacce ta yi inganci? Yace salafiya. To su kuma yan Izala su ce Izala, su goyon ɗariƙa su ce ɗariƙa. Allah ya gaskiya, kullu hizbin bima ladayhim farihun. Kowa cewa ya kashi a daidai. To amma salafiya ba suna na ba. Ai Albanin Zaria, Allah shi mai rahama ya gafarta mai kurakuransa, yadda ka zo kana cewa kai salafiya ne, salaf, kana cin amana.
To ina salaf? Kai salaf ne kana ƙarya, salaf na ƙarya? Ka abu mi yake cewa bin Malik ya ce ya rantse da Allah ya san babu abin da ya sai in ba gaskiya ba, kuma gaskiya ɗaya ta fi sai, don haka wallahi bai ƙarya da na hayyaba duniya. Kaji salaf na ƙwarai. Amma ka ce kai salaf ne, amma ko ɗan Musailamu da yi ka ƙarya ba. Kai ka ce ɗan Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, amma duk wanda ya kula da kai sai ka ci amana ta yi. Ina izala? Ai babbar biɗa ka ije makanka biɗa ta kwan ta kankama baka ije ba. Kai ka ce ɗan ɗariƙa ne, amma kuma ka ce kana lazumin za kana istighfari kana ni, in ka ci bashi ba ka biya, ana zargin ka da rashin gaskiya. To duka ina sunan? Kai Shehu Usmanu ya yi rubutu cikin Yawon Sunna, in ka samu ɗanka Shamsun Dini, ya ce makaruhi ne. Don mi? Ya ce don ƙarya, kuma suna na tsarkake mutum. To kai ka ce ɗan izala ne, biɗa za ka ije ka tsere sunna. Biɗa gidanka ta aure baka kashe ba, ta suna baka kashe ba, kasuwarka baka kashe ba, bancin ƙarya mi kawa Allah ka yi alƙawari baka cika ba. Ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna?
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون؟ كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Allah ya ce ya ku masu imani, dan me kuke faɗa abin da ba ku aikatawa? Magana ta girmama a wurin Allah ku ɗora faɗin abin da ba ku aikata. Ka ce kai sunanka Ahlus Sunna, Ahlus Sunna, ɗan Izalatu Biɗa wa Iqamatu Sunna, amma wallahi cin amana ka ta yawa. Limamin izala ya kamata a same da cin amana ga wanga suna? Eh, mun san kowa na sa matsala. To amma abinda an matsala ka cewa kai ɗai an na ƙwarai, wannan shine matsala. Mutum ya fi ka imani, ya fi ka aƙida, ya fi ka tsoron Allah, ya fi ka kamun kai, don ɗaya bai ce ɗan zala na baka ƙyalgai ka fitinai. Wannan shine musibanmu. Bayan wannan ɓangare, ɓangare na biyu, dama na ce matsalar biyu ce, shine ina roƙo ga manyanmu na ƙasanmu, watan shine shugaban ƙasa Asiwaju, Allah ya ba shi ikon gyara matsalolin da sun kai mana yawa, da gwamnoninmu da 'yan majalisunmu, majalisar dattijai da tarayya da na jihohi, da ministocinmu da daraktocinmu da manya-manyan sarakunanmu, musamman irin shugaban ƙasa ba irin sarkin musulmi, musamman ɓangaren malamai, irin manya-manyan malamanmu na ƙasa na kowane ɓangare. Don Allah ku dubi halin da muke ciki, ku tausaya muna, ku yi wani abu. Duk wanda adda halin wani abu, don Allah shi dan nan ko har zuwa ciyaman local government, saboda wallahi mutane na cikin wahala, mutane na cikin tagayyara. A kun ga ba mu san da wanda za mu ji ba. Har yanzu Boko Haramun ba a gama ba, 'yan fashin daji ba a gama ba, sannan ga matsala ambaliyar ruwa, sannan ga tsadar fetur, ga tsadar abinci. Ana yawan yawan mace-mace yanzu, ko nan garin Jega ana yawan mace-mace. Wani dattijo cewa don mace-macen gada aka yi damuwa ta a muhari, sai jinin mutum ya buga sai shi mutu. Haka ya yi saiti daɗa, ya inganta bai inganta ba dai haka ya faɗa. To idan al'umma na cikin wahala irin wannan, shugabanni sun ka ƙyale, sun ka yin komi, to shi Allah zai yi ba. To in kuma Allah zai yi, to rai zai ɓaci, don shi Allah yana son bayu ne. In ku ba ku son talakawa, to Allah yana son abi na shi Yesu. Wannan al'umma, al'umma ta rahama, ku tausaya mata.
Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Kun san wanda za ku kai ku kashe wutar ga. Turji ya yi bayani jiya, ya yadda kasin ya yi bayani. In haka na matsala ga ashe mai sauƙi ta, tunda ya musu an kai suna ramawa, wa da haƙƙin ya shiga ya walwala matsalar ga gwamnati. Ya hito ya yi bayani, bai ɓoye ko ba, ko inda ɓoye abu yake yanzu ga hili yake. An ji musu na an kai suna ramawa. To kaga gwamnati na iya maganin abin ga, tana iya cewa to ku dakata haka nan, bari a biya ku abin da kun kai, ku kuma ku biya abin da kun kai, a zauna lafiya. Saboda Allah muna roƙon ku gabanin Allah shi in wayo ta yawa, wayo ta yawa, to wallahi Allah zai saurari wasu. In Allah ya saurari wasu, wallahi rai zai ɓaci. Zan ba ku tarihin baya. Lokacin mulkin Shagari an samu bai yi tsanani irin haka ba, amma wayo ta yawa, wayo ta yawa, zalunci ya yawa. A amshe ma gona, a amshe ma minana, an ka shiga wannan zalunci ƙarshen wannan mukuraɗiyya. Allah ya isa ta yi yawa. Da wayo Allah ta yi yawa, sun ƙaƙi saurarawa, sai Allah ya kawo soja. Da soja ya hau ya yi bayanin abin da ya sa ya juyi, kuma 'yan ƙasa sun ka yadda, sun kai na'am, an kai tabuki ana murna. Ƙarshen shugabannin nan duk gidan yaro sun ka koma. Ga su yanzu suna ba da shaidar kansu, suna cewa sun samu dama, amma ba su wa al'umma abin da ya dace ba. Haka shugaban ainihin majalisar dattijawa ta Arewa, cigaban Arewa, haka ya faɗi da kai ne, ya ce sun yi sakaci, ba su wa al'umma abin da ya dace ba. 'Yan Najeriya, don Allah su yahi musu. Gabanin kuma ku shiga ga inda, don Allah ku tausaya. Tsohuwa na nan na kuka wallahi, yara na nan na kuka, marayu na nan na kuka. Wallahi in ba ku saurare su ba, Allah na sauraren su. Shi kuma in Allah ya saurare su, wallahi ba ta yi muku daɗi. Don Allah ku tausaya muna. Mu ba mai muku mugoya addu'a, muna cewa Allah ka sa rahama cikin zukatanku, ku tausaya muna. Allah shi aza ku ga abin da addaidai. Shugabanninmu da 'yan siyasanmu na kowane ɓangare, Allah za su yi abin da zai amfane mu, ya amfane su duniya da lahira. Allah ya kare kar su yi abin da zai cutar da mu, ya cutar da su duniya da lahira. Talakawa na cikin musiba da bala'i wallahi. Wallahi in ka ga halin da wani yake, sai ka yi hawanya. Ba daidai na ba ku don ba ku jin wanga da daɗi ku ƙyale. Don Allah ku yi wani abu, don Allah ku yi wani abu. Tun gabanin masu baki mai tsarki su yi muku addu'a ku samu matsala. In kun samu matsala, ƙasa ta samu matsala, don sai ta girgiza. Wannan shine ƙarshen abubuwan da ne alƙawali waɗanda suka zo daidai, Allah ka ba mu lada mai aiki da su. Wasu suka zo kuskure, Allah shi yahi muna. Ku kuma malamanmu, don Allah, don Allah ku kamanta karatu, don Allah a hidda ƙiyayya, a hidda hasada. Wallahi in mun bi karatu ba mu tozarta, in mun bi karatu ba mu kunya. Matsalar son rai ita ka kawo mana matsala. Allah shi mana mahita. Abin da ya zo daidai Allah shi ba mu lada, wanda zo kuskure Allah shi ya mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yi mana addu'a ko.